Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaida, babi na 7, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Zai kuwa tuna ta kai ɗaki don wani zafi da take ji a ranta. Ita dai Rufaida tana falo, ya zo ya same ta ya bata shawarmar. Shikenan ko? I. Zai santarar falo ta dawo ta kunna kallo tana kallo. Rufaida ta zo ta same ta a wurin ta zauna ta yi wanka ta saka wata habgawan iya gwiwa. Ya fito daga fat ɗin Rufaida cikin brown ɗin shadda ya yi kyau, ya ce masa zai fita sai ya dawo. Allah ya tsare, in ji zai amin maman bebe. Har ya kai bakin ƙofa da gudu Rufaida ta karasa gurin su ta yi hugging ɗin shi sosai ta fara kuka. Ya ɗago ta, menene kuma bebin yaya? To ba anti zai bace ta ƙi ta kai min ziwal ba, kuma ina so in gani. Kin ji rigima ko? To ki je falo ɗinki ki kunna mana. A'a, ni a nan nake so. A'a please, ki je take mana, sai dai in ita ma za ta koma na ta ina je. Dan kafin su karasa ta bar falon. Bayan ya dawo sun ci abinci, zai na kujerar gefen shi, shi kuma yana tusita a zaune yana kallon news. Ita kuma Rufaida ta fito daga wanka ta shafa kwalakta a jikinta, ta sanya wata rigar barci shi mace sai kuma gajeren wando. Sai ta ga abu yana tashi kamar ƙuda. Tana jiya ta ga fara ce, ta ƙwalla ƙara ta fito da gudu. Menene ya faru? Ta faɗa kan shi tana nuna ɗaki. Menene wa yaya? Fara ce. Mulkiyar shi zaki daina tsoron wannan abar, ni dai ka je ka fitar min da ita. Ya tashi ya kalli zai ta harare shi. Sai gashi ya fito da ita, ya buɗe ƙofa ya wullar da ita. Ya dawo ya zauna ya ci gaba da kallon news ɗinsa. Ta matso ta haye kan cinyarsa ta shige cikin jikinsa. Yaya, ka san me? A'a, menene baby? Bacci nake ji. To ki je ki kwanta. Tabɗi, wallahi a ɗakin ka zan kwanta ba. To na ji, ki bari in raka antinki tukunna. Mu je mu raka ta. Tashi anti zai mai katon ciki ta miƙe tana murmushin yaƙi. Suna zuwa ta kwanta ya rufe ta zai mata kitsa goshi. Rufe da ta riƙe shi ta ma ta ja shi suka fita. To haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa a gidan, kullum sai ta ɓata wa zai, sai dai in ta je ɗaki ta yi kukanta saboda ta sani ita ta siya da kuɗinta. Washe gari da rana lokacin yaya ya fita aiki, zai ta iske Rufaida a falo. Ina kwana Rufaida? Da ban kwana ba za ki gani. Ta samu guri ta zauna ta ce, dan Allah ki yafe min, na sani na cancanci hakan, amma ki dubi Allah ki yafe min. Wallahi it's not my fault. Ta fashe da kuka. Tashi Rufaida ta dawo kusa da ita, ki yi shiru, ba komai, na yafe, amma ni fa shishigi ne ba na so kin ji. Na dasa siyawa, bari in ɗora girki. Ya ki bari, da wannan katon cikin zaki wance zaki ɗora wani girki. Matsa na wuce. Ranar ita ta girka masa abinci. Bayan ya dawo ya ga suna hirar su ba laifi, ya ji daɗi ba kaɗan ba. Yana gama ya tara su ya masa faɗa, sannan ya ce daga yau zai fara kwana biyu a ɗakin kotu. Suka amsa da to. Bayan ya raka Rufaida ɗaki ya kwantar da ita ya koma gurin sai yana zuwa dama a matsayi ke sun yi nisa a Romas kawai Rufaida ta turo ƙofar ɗakin. Ya jiyo ba ko riga a jikin shi, ce ke baki da hankali zaki shigo mutane ɗaki da daddare in yi? Ya dan Allah ka yi haƙuri. Ta fashe da kuka. Me ya faru? To ni tsoro nake ji, ba zan iya kwana ni kaɗai ba.
Han zai ta ce kawai to ɗauko blanket ki zo ki shimfiɗa a nan ƙasa ki sa fulo ki kwanta kin ji. Ta fita zai ta fashe da kuka. Ki haƙuri kin ji, kin ga yarinya ce ko? Tana shigowa ta canza kayanta zuwa wata riga, in baka lura ba ma zaka ce akwai riga a jikinta. Ta kwanta ta juya masa baya. Zai ko bakin ciki ya ishe ta, da ƙyar ta samu barci ya ɗauke ta. Aiko tana barci ya sako ya janyo ta ya sa ta ƙirjin su, aiko ta ƙara shigewa sosai. A haka suka yi bacci a ranar. Washe gari da asuba zai ce ta fara farkawa ta ga yaya shi da Rufaida, ji ta yi kamar ta kashe su. Bayan Rufaida ta tashi ɗakin ta ta wuce ta yi wanka ta yi sallah ta fito ta yi musu breakfast. Sannan ta kira wasu, bayan sun fito ta gaishe su. Zai fita suka yi mashi addu'a ya wuce. Misalin ƙarfe 1 Rufaida ta gama girki ta zuba a flask. Ta shirya cikin maroon ɗin atamfa da ta ɗin yellow ta koma falo ta zauna. Zai ta hango tana rarrafuwa ta tashi da sauri. Anti Zimi ya faru? Ta ce ki kai ni asibiti. Ɗakin ta je da gudu ta samu musu mayafai ta dawo falo. Key ɗin Benz ta fara gani ta ɗauka ta riƙe. Zai saka fito su gudu suke yi sosai har ta iso da ita Alamin Special Hospital. Suna shigowa ta nemo nurses ta ga suna nufar ɗakin mai mutane. Tsawa ta daka musu, "Take her to the private room." Bayan nurse da dakta sun rufe akan ta sannan ta dan fito waje ta kira yaya ta fara kuka. Yaya, ka zo asibitin, anti Zee za ta haihu. To yi shiru bai gani. Mota ta nufa ta koma gida ta haɗo kaya cikin trolley, ta ɗebi kayan tea da abincin duk ta sanya su a basket. Hanyar gidan su yaya ta nufa, tana zuwa ta faɗa wa Hajiya mai yake faruwa. Suka zuro hijab ita da Bilkisu suka fito. Sai isa asibitin suka ga yaya shi da Umma sun iso. Ta ƙarasa kusa da yaya, ta haihu? Ya gyaɗa mata kai yayi. Haka ta yi ni tana naƙuda ba labari. Aka buƙace shi da ya sa hannu a mata sai saka. Rufaida kuwa ranar kamar ita ce mai haihuwar. Sai kuka take yi yana bata haƙuri. Hatta Isha aka gama aikin aka ciro yarinyar mace, amma ba rai sanadiyar wahalar da ta sha. Haka turo mai jego Rufaida ta bisa suna zuwa ta ce, sannu anti Zee. Yau wasu cikin warke? Gyaɗa mata kai ta yi. Umma da Hajiyan su yaya sun koma gida, daga yaya sai Rufi. Lokacin sallah ya wuce, ku je ku yi. To Rufi ta shiga toilet, shi kuma yaya fita waje ya je ya yi sallah. Wata muguwar Ruwa zai take ji, ta ɗan kalli gefenta ta ga Maltina mai sanyi, ta janyo ta buɗe ta hausha, sai gwangwanin ta ijiye. Ai kafin minti ta burkice ta buga wani ihu da gudu. Rufaida ta fito ya daidai da shigowar yaya. "Subhanallah, anti, me yasa kika? Dan Allah zai ta ce Rufaida ki yafe min." "Na yafe miki zai, amma ba mutuwa zaki ba." Yaya ya karaso shi ma hannayenta a idan sai ce, "La ilaha illallah." Ai kuwa ta hau ihu tana nanatawa, can ta sake shi ya koma ya zauna akan kujerar ya ce, "Allah yi miki rahama, hakika na yi rashin mace ta gari mai haƙuri, halinki na gari ya biki." Ai kuwa Rufaida na jin haka ta ƙwalla ƙara. Sun tafi da zai inda ya buƙaci a yi mata wanka a gidansa. Kafin ya kai ya ga har su hajiyarsu da sauran mutane an zo taya su kwana. Ai Rufaida tana zuwa ta zauna sai hawaye kawai take yi. A daren hada ruwan wanka an zo a falon za a mata wanka. Yaya na zaune, Rufaida a gefen shi, har aka gama ta ga da gaske an sa ta alkafani, ta daka tsalle sai gefenta. "Anti Zidan Allah ki tashi, wayyo na shiga uku." Aka janye ta aiko ta some, sai wuraren asuba ta farfaɗo ta ce, "Ina anti Zai?" Aka yi mata nasiha. Ƙarfe 8 aka ce yaya ya rako Rufaida su yi sallama. Ai tana zuwa tana magana kamar ta zare, ta ce, "Allah ya miki rahama Zainab, ya kai haske kabarinki, annabi ya san da zuwanki Zainab, halinki na gari ya bi ki Zainab, Allah ya gafarta miki, Allah ya rahamashe ki, Allah ya zama gatanki, annabi ya zama shaidarki." Ganin za ta fara sako aka koma da ita cikin, suka je suka kai ta gidanta na gaskiya ita da yarta. Hatta ayyuk, amma na ga har yanzu ana ta fama da rufi don duk ta canza. Rayuwa kenan. Rufaida na gani cikin wani dakakken cutlass baki ne da ɗaura red ɗin ashobi, takalminta da mini handbag ɗinta dukkan red ne. Wow, kawai na ji ana exclaiming a falon ɗin. Murmushi ta yi musu. Kai tsaye ɗakin yaya ta nufa kwastan da aka yi mutuwar ba su koma ba sai after bikin. Biba tana shiga da sallama wayar ta ma ta ɗau ƙara. Biba ce, "Oke, ni ma ga nan zuwa." Shi ko wani yawu ya hidiya ya ce, "Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya ki ɗin Benz nake so kaji, me zaki da ita?" "Zan tafi ladies event dan su Biba mana." "Oh, ni ba a gayyace ni ba." "A'a yaya, tun yaushe nake faɗa maka. Dan Allah ka bani key na red ɗin motar kaɗin nan." "Give me just a minute ki dawo." Okay sa ta ce da yake kina so ba. Na kan shi ya fito cikin black suit, red hat. "Wow," Rufaida ta ce ya ƙara sofa da ita ma Amma ta sako ta ci baby pink suna da komai pink. Suka ƙarasa gaban ta. "Umma, dan Allah wa fi kyau a cikin mu? Dan Allah ku matsa man, ni ku daina sa ni a shirman ku. Ni na sa antin su Habiba kar ta tafi, zan biya na ɗauke ta, ta tara mutane a can, ya kamata a ce ta ƙarasa. Sai kin dawo." "To wai ke babu komai yafi zaki tafi?" "A'a yaya fa na manta ne, amma akwai ashobin da zan ɗaura a wuya na da dai yafi." Hannunta ya riko suka fito waje. An gama wanke red beans ɗin suka shiga sai Pops Event Center. Suna isa ya fito, ita ma ta fito. "Wai yaya, me kake nufi ne? Shiga zaka yi?" "Ke ba shiga zaki yi ba? Na ji muje. Na yi mantuwa a mota." Ya buɗe ya ciro bandar ɗin 500 guda huɗu, na 1000 guda huɗu, ya miƙa mata biyu biyu, shi ma ya riƙe biyu. Kiss ta manna mashi a kumatu. "Na gode dan uwa." Hannun shi ya saka a cikin nata suka fara tafiya gently. A cikin hall ko Biba na ta zara ido ganin yanzu za a kira abokin ango, daga shi kuma sai kawar amarya, kuma ga shi Rufi bata iso ba. Bata kai tunaninta ba ta ji an canza kiɗan zuwa "You Are My African Queen". MC ya ce, "Finally, Mr. and Mrs. Ismail are here." Raf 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 tafi kake ji ta ko ina malam. Sun burge kowa, cewa yake dama shine. Umma ta ƙaraso ta masa safireyin kuɗi, suka hau kusa da amarya suka zauna. Rufi ta ce, "Amaryar mu, kin ga wani kyau da kika yi ne na kai ki a habawa ne ni kuma." To an kira abokin ango da ƙawar amarya sun yi biography nasu, inda aka buƙaci amarya da ango da iyayensu. Bayan sun dawo sun zauna aka kira ango fili, aka ce ana buƙatar abokanan shi. Suka zo suka dinga manna mashi yan 100 da 200 naira. Ta na guri aka ɗau ihu. Bayan ango ya koma ne aka kira amarya, friend ɗinta suka fito suka fara mata liƙi. Sai ga Rufi ta sako ta zo tana ɗan takawa da amarya. Wasu 'yan matan cewa suke, "Bari mu ga mai iya yin can ko za ta yi liƙin." Mini handbag ɗinta ta buɗe ta ɗauko wrapper ɗin 1000 ta fara liƙawa. Habawa kowa ya sara. Bayan ta gama ta koma ta zauna. Aka kira babban aminin ango da amarya su zo fili su yi rawa. Da Rufi ta sako yaya ya biyo ta yana manna mata kuɗi, ita ma tana manna mishi. A taƙaice dai biki ya ƙayatar, sai dai mace Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Ana tashi suka wuce gida, kowa ya gaji, saboda haka kowa ɗakin shi nufa. An gama biki lafiya, inda haka amarya anguwar Kuntau. Yau ya kama ranar wanda Umma tana ta taya Rufaida haɗa kayanta domin in yaya ya dawo za su wuce.
Misalin ƙarfe 4 Rufaida ta gama shirin komai, kuma ta san yanzu duk inda yaya yake yana kan hanya. Ta shafa jikinta da humra kafin nan ta zura wata vest mara hannu da kuma wani banshot ya iya cinya, sai ta maka katon hijab akai, ta sa flashu ta fito. Umma ta ce, "Ina zaki?" "Zan je na yi ma Mama Zainab sallama." "To ki gaishe min da ita, za ta ji." Bayan ta je ta ɗauki kusan minti 20 a can tana sallama sallama, ta gan shi akan dining har yayi wanka ya canza zuwa jallabiya. "Sannu da dawowa yau, sannu my princess." Ɗaki ta wuce ta yi tsarki da abin da Umma ta bata, sai da ya kammala kafin ya leƙa ya kwashi kayanta suka fita. Umma ta rako su waje ta ɗan ƙara ja musu kunne. "Yaya, ka bi ta kwanar Magi, akwai shawarma da nake so na siya, okay?" Ta san dama amsar da zai bata kenan ko sai na jin haushinta. Yana parking a gurin ta buɗe ƙofa za ta fita. Ta sa kafanta ya ga ba komai. "Ke baki da hankali, zaki fita haka?" Sai a time ɗin ta tana ashe fa ba kayan arziki jikinta. Ta dawo, tsaki ya ja ya fita kawai. Bayan ya dawo ya kama hanyar gida. Suna isa ta ga ya kunna TV yana kallo. Ɗakin ta ta wuce ta mai da komai wurin shi. Ta cire hijab ɗin ta kalli kanta gaban mirror. "Wow," ta yi exclaiming, ta ƙara shafa jikinta da cool humras ta ce, "Yes, yau dole ya kula ni." Ta fito kicin ta je ta ɗauko cups biyu, shi ko yana jin fitowar ta ji sanyi a ran shi. Tana ƙarasowa ta zauna ta ɗauki lemu ta zuba musu, ta miƙa mashi ɗaya ya karɓa yana kau da kanshi. Sai da ya shanye sannan ya miƙe da niyyar barin wajen. Ta miƙe da sauri ta yi hugging ɗin shi ta baya ta fara kuka. "Yaya, please. Ka san fa bana iya jure fushinka ko ta ya zan sani?" Ya faɗa yana ƙoƙarin cire hannunta. Gaban shi ta zagayo, yana ganin ta ya rasa natsuwar shi. Hugging ɗinta ya fara kissing ɗin wuyanta, ya kai bakinsa cikin nata. Ya fara kissing da tsayuwar ta gagare su ƙasan kafet suka faɗa, sai da yayin yanda yake so bata hana shi ba. Sannan suka tashi suka shiga toilet tare suka yi wankan suka fito. Later in the night, bayan sun gama komai a falo ɗin, ɗaki suka shiga, kowa ya canza zuwa kayan barci suka hau gado. Ya makale ta ya ce, "My queen, please ki bani haƙƙi na yau." "Yaya, dan Allah ka yi haƙuri." "Me yasa? Akwai zafi ba kuma bana so in samu ciki na mutu kamar Aunty Zee." "Ba za ki mutu ba." Tare da saka bakin shi jikin nata sai da ya taɓa ta jikinta ya mace, sannan ya fara sarrafa ta yadda yake so. Ni dai sai dai in ce asuba ta gari. Washe gari da sassafe ta farka yi mata duk wani necessary kulawa. Haka dai soyayya mai ƙarfi ta kulle tsakanin masoyan, ba wanda ke son rabuwa da wani. Ban ƙara leƙa gidan su Rufaida ba sai bayan wata 10 da babies ɗinta guda uku, kowanne a kwance, biyu mata ɗaya namiji, and they are very identical. Tashi ta yi da gudu ta ƙarasa ta yi hugging ɗin shi. "Kai ya fuska samu mun shirya muna ta jiran ka." "Sorry maman uku." Ta ɓata fuska. "Kai ya ni fa ka daina faɗa min, kar a ɗauka tsohuwa ce ni. Na ji, let's go, in an samu na yi wanka." Sun je sun ɗauko su Maryam ya faɗi ta da su afar a hanya. Biba ta kira ta ce za su zo musu gobe, Allah ya kai mu. Washe gari ƙarfe 11 sun ƙaraso, sai jan burasa je ya ɗauko su. Tana iso aka fara hirar yaushe rabo, sun kaura falon da hayaniya a falon. Ga su su duka da twins ɗinsu, ga kuma Biba da Alhassan wadda take ɗauke da tsohon ciki, gefe kuma yaya ne da Rufaida, ɗayan ukun su, ɗaya Zai, ɗaya Hadiza, ɗaya kuma Muhammad. Ba su suka rabu ba sai gefen magariba. Su Maryam ba su wuce ba har sai da Biba ta haifi baby girl ɗinta aka yi suna suka wuce. Next day kuma su Rufaida suka ɗaga ƙasa mai tsarki domin yin umara. Their family has now turned to bright. Komai ya daidaita, sannan Rufaida ta manta komai ya faru a rayuwarsu, domin yaya yana kula da ita kuma ya hana ta aikin komai, sai dai ya bata share a kamfaninsa. Duk man ta ji alert ɗin gain ɗin da aka samu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka kama ƙarshen wannan littafin na Rufaida. To kuskuren dai da ke ciki Allah ya fi, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To ku yi dai haƙuri, ku dai haƙuri dai za mu ce ko. Don wannan karan da mun kawo muku wasu irin barkitattun labarai ne wanda ni kaina da na karanta ban san inda suka dosa ba. In fact ma dai kawai dai na dai karanta ne, amma error typing ma ya ishi mutum. Sai dai in mun hada a wani littafin na gaba, maybe za a kawo muku mai daɗi ba irin waɗannan ba.